Na matashi, wani sha'awa ne yasa ka shiga wannan harkan hada-hadan canji? Kuma a wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwa naku, musamman a wannan yanki na kudancin Najeriya, jihar Lagos?
Da farko suna na Abdullahi Ibrahim. Ni ina ɗaya daga cikin matasan da suke wannan harkan. Ma harkan ya ban sha'awa ne, banda wata harkan yi muka shiga harkan, muna hada-hada a ciki, muna cin abinci a ciki. Amma babban kalubalen da muke fuskanta cikin harkan, da yake ci mana tuwo a ƙwarya, da yake karya mu a cikin wannan harkan, shine mutum zai zo ya same mu har gida, har ofis mu, ya ce muna yana son kaya, mu bashi farashi, ya tura muna kuɗi, mu ɗauki kaya mu bashi, ya ba mu ɗauki receipt mu bashi, ya ba mu kaya, mu bashi kaya ya tafi. To bayan kwana ɗaya, kwana 2, sai kaga an kira ko an riƙe maka account, a ce wai saboda kuɗin da aka tura ma rana kaza, kuɗin nan bai da kyau, ko mutumin nan ya sato wannan kuɗin ne ya tura maka. Za ga 'yan banki da ma'aikata sun riƙe maka account, za su iya kulle maka account fiye da ma shekara 2, shekara 3. Kuɗin da ka riga ka ɗauka ka bayar, an tafi da kuɗin, kai a bakka da wahala kana neman kuɗinka. Abun nan yana mugu mugun ci mana tuwo a ƙwarya. Shine muke kira ga gwamnati, in akwai hanyar da za a yi a ɗauki mataki, kuɗi 'yan banki su tsaya su yi verifying in kuɗi kafin mutum ya cire kuɗi ya tura maka, a tabbatar da cewa an bincika kuɗin. Amma ta yaya za mutum ya zo ya same ka har gida, ko mutum zai iya, wasu suna ɗaukan ka su kai ka har banki, su rubuta transfer form, su maka transfer, kai receiving a banki. Bayan kwana 2 za ga wai yan banki sun zo sun riƙe maka account, wai ya saci wannan kuɗi. Ta yaya hankali zai ɗauki wannan? Bayan mutum ya zo ya same ka, kuma kasuwanci, kana kasuwa, za ka samu mutum for no way, mutum zai zo ya same ka, zai ce maka zai sai kaya, ba za ka ce mai ba za ka ba saboda harkan ka ne. Zai ce maka yana son kaya, kuma dole ka sayar mai. To bayan mutum ya same ka, kun yi harka da shi, kun shirya farashi, ya tura maka kuɗi a banki ma fa zai cika maka, ya tura maka kuɗi, ka ɗauki kaya ka bashi, ka bashi receipt. Kwana 2 banki ya su riƙe maka kuɗi, ko daga EFCC a cewa an riƙe account ɗinka, wai wannan ba Allah ya sace kuɗi ne ya tura maka. Wannan abun yana mugun mugun bai da mu baya, mu yan arewa da ke canji a nan, yana ci mana tuwo a ƙwarya sosai. Saboda ni karan kaina yana da account da ya fi kusan shekara 2 ko 3 irin wannan abun ya same ni. Mutum ya zo ya iske na office, mun yi farashi da shi, na bashi kaya, ya tura mun kuɗi ya tafi. Kwana ɗaya, kwana 2, an zo an riƙe account cewa wai mutumin ɗin ya sace kuɗin kamfanin shi ne ya tura account ɗin shi sannan ya turo mu. Ne wannan duk ba harka ba ne. So abin da muke kira da Allah ga gwamnati ko mutanen banki, da Allah su tsaya su muna, mai ake cewa, su muna, to su agaza mana akan wannan abun, saboda abun gaskiya na affecting ɗinmu. Abun nan ya karya mutane da yawa, ya karya mutane da yawa. Kamata a ce kafin a cire kuɗi cikin account ɗinka, so wasu abubuwan ma da haɗan bakin 'yan banki ake yi. Ga ɗan banki zai je dubi account mutum ya shekara ɗaya bai taɓa kuɗin shi ba, za su zo su cire kuɗin su tura wani. Bayan mutum ya zo ya siya abu da shi, kin ga dala, mutum zai zo ya siya dala da shi, kwana 2 'yan bankin za su zo su sake bibiyan kuɗin kuma su riƙe su saka cikin bayan sun karɓi kuɗin ka. Assalamu alaikum.